Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Sai jamhuriyar Nijar, inda wasu daga cikin jami'an da aka yi tafiya da su a tsohuwar gwamnatin Muhammad Bazoum da sojoji suka kifar, suka yi kira ga 'yan ƙasar da sauran shugabannin ƙasashe makwabta da su taimaka domin ganin an cire takunkuman da aka ƙaƙaba wa ƙasar sanadiyar juyin mulkin. Tun dai bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli ne dai ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO da kuma UEMOA suka ƙaƙaba wa ƙasar takunkuman da yanzu talakawa ke wato kokawa a kansu. Kasim Muktar jami'i ne a tsohuwar gwamnatin da sojoji suka yi juyin mulkin a jamhuriyar ta Nijar, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Tun bayan juyin mulkin, ƙasashe na duniya sun ware ƙasanmu, sun sanya mu ƙasanmu takunkumi, wanda wannan ya sa ƙasanmu bayan matsala ta tsaro, al'ummanmu musamman masu rauni suna fuskantar kingin ƙalubale na rayuwa, wanda kusan ya sanya rayuwa ƙwarai ba ta da daɗi.
Cikin wannan hali da ake na kikikaka, kamar wani hanyoyi kake tunanin ya kamata a bi domin shawo kan wannan matsaloli?
Ai babu wata hanya illa hanya ta sulhu, wadda ita ce ya kamata mutane su himmantu kanta kuma su ci gaba da kira bisa kanta, tunda babu wata hanyar da za ta ba da dama sai dole hanya ta haɗin kan 'yan ƙasa gabaki ɗaya, yadda dukkan al'ummar ƙasarmu gabaki ɗaya mu fuskanci wannan lamari wanda Allah ya kawo da bin hanyoyin da ya kamata mu bi don ya zamanto an magance shi.
General Abdurrahman Tchiani, shugaban hukumar sojoji ta CNSP, ya bayyana hujjojin da ya sa ƙasar ta kai ga wannan matsayi inda suka yi mulki. Ku a matsayin ku na jami'ai da kuka yi tafiya tare da wannan gwamnati da aka kifar, kun gamsu da hujjojin da ya ba da?
Lalle mun saurare shi kamar kingin 'yan ƙasa. Magana da ake yanzu ba magana ba ce ta gamsuwa ko rashin gamsuwa, illa iyaka kamar yadda Hausa ke cewa kadara ce ta riga ya fata. Wannan abu ya riga ya kasance. Abun da ya kamata duka mu sa gaba shine dukkan 'yan ƙasa gabaki ɗaya da kingin amunanmu, musamman shugabanni na arewa na Najeriya waɗanda suka yi tsaye don taimakawa don ganin cewa magana fasali na sa ƙarfin soja ba a yi aiki da shi ba, su ci gaba da kira domin hatta wannan ƙalubale na takunkumi ya kasance ta hanyar ECOWAS, musamman wurin shugaba Tinubu, an jaye shi, kuma wannan in Allah ya zai samuwa ta hanyar sulhu. Tunda ba magana gamsuwa ba ko rashin gamsuwa, illa iyaka magana dai ta tsaro, gashi akwai matsala ta tsaro. Bayan matsala ta tsaro, yanzu ƙalubale na fuskan takunkumi shi kan shi yanzu gashi nan muna rayuwa da shi.
Ana ganin kamar dattawan Nijar sun yi shiru, tsohon shugaban ƙasar da kanshi babu takamaiman magana da magana sulhun nan ya shigo ciki.
Bakin gwargwado mutane sun yi magana, in na ɗauka kama tsohon shugaban ƙasa Muhammad Usman da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isu, dukansu sun yi kira bisa kan cewa a fuskanci wannan matsala ta hanyar sulhu, ka a yi unhwani da ƙarfi ko a yi garaje wanda yana iya haddasa abun da bai da kyau cikin tahiyar ƙasarmu. Da kingin dattizawa da kingin 'yan ƙasa duka suna kira fuskan hanya na magance wannan matsala ta hanyar sulhu.
Kamar shi daga nashi ɓangare tsohon shugaba Muhammadu Isu, mutane suna ta maganganu daban-daban a kan shi. Ya kuke ji da irin wannan maganganu ko kuke kallon su?
A'a, wannan ka san duk abin da baka da ilimi kan shi bai kamata kai magana kan shi ba, kuma akwai maganar da hankali ma bai karɓar ta. Illa dai iyaka ya kamata duka mu sani bisa kan matsalar da ƙasar mu ta fuskanta yau, dukkan 'yan ƙasa ne baki ɗaya ya kamata mu kalli alƙibla guda mu dan mu magance wannan matsalai. Babu wata magana yau wadda take tun daga matsala ta faru dole a sa a gyara wannan matsala.
Kasim Muktar kenan, jami'i a tsohuwar gwamnatin da sojoji suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar. To da haka kuma agogo a jamhuriyar ta Nijar ke cewa ƙarfe 7 saura kwata, haka yake a Abuja, Najeriya. Haruna Shehu Tangaza ne ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC.
To wannan kenan mai sauraro, daga jamhuriyar Nijar ne muka ɗauko maka wannan rahoto na jami'in tsohuwar gwamnati na shugaba Muhammad Bazoum, wato Kasim Muktar, wanda ya batu akan abin da ya kamata a ce an mai da hankali, 'yan ƙasa da dukkan wani mai ruwa da tsaki ya kamata a mai da hankali wajen cirewa jamhuriyar Nijar ɗin takunkumi. Wannan ba batu ne na ya dace ko bai dace ba juyin mulki, wannan batu ne na ya za a yi a dawo da hankali ga al'umma domin samun gudanar da rayuwa cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Ba wai batu ne na magana akan juyin mulki ya cancanta ko bai cancanta ba, kamar yadda Kasim Muktar ɗin da ya bayyana. To jami'an tsohuwar gwamnatin dai suna ta kira ga 'yan ƙasa da ƙasashen maƙwabta don cire takunkumi a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda suke ta kira ga ECOWAS da shugaban ECOWAS ɗin wato Bola Ahmad Tinubu kan a cirewa jamhuriyar Nijar ɗin takunkumi, kamar yadda dai rahotanni suke bayyanawa. Hakika tun bayan juyin mulki da aka yi a jamhuriyar Nijar ɗin wajen kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, wato a yanzu haka ƙasa na hannun Janar Abdurrahmani Tchiani wanda yake gudanarwa da kuma sarrafa jamhuriyar Nijar ɗin, amma sai ga shi dai takunkumi dai yana shirin ya jefa 'yan ƙasar cikin wani hali na ƙaƙa na kaye, wanda a yanzu haka kira yake ta wakana daga sassa daban-daban wajen ganin an cirewa jamhuriyar Nijar ɗin takunkumi. To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga lamarin ya sa a cire ɗin. Mai sauraro, za mu so mu ji daga gare ka ta hanyar wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Kana da tsokaci ne ko kuma wani batu ko kuma wani jawabi ko wani saƙo ko wani rahoto ta fuskar ilimi da mahanga ta tunani, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika muna godiya ga dubban al'umma masu turo mana saƙonni a cikin wannan kafa tamu ta watsa labarai. Haka zalika muna godiya tare da ba da haƙuri ga wasu domin muna tsayawa mu tantance kafin mu ɗora dukkan wani rahoto da aka turo mana. Muna godiya tare da fatan Allah ya zaunar da jamhuriyar Nijar da Najeriya da maƙwabtansu da dukkan ƙasashen Afirka da ma na musulmai baki ɗaya lami lafiya, ya wa mana yalwar arziki da kuma shugabanni na gari. Mai sauraro, sai dai mu ce da haka da haka, bisalam, sai mun ji daga gare ka, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.